Sai aka ce gashi ka rubuta takarda tunda wanda zai je gida a kai mishi wasiƙa cewa gashi halin da muke ciki da wani. Aka sa shi ya rubuta, shi ɗan rukun wan uban nashi bai iya rubutu da karatu bai ce to aka ce a rubuce, aka ce in ya yi laifi ku hora shi, shi sai ce in ya yi laifi a bashi kuɗin kashewa. Bi ma'ana basiran ma ta ɓace. Abubuwa biyu da ba su haɗuwa, in yi laifi a bashi kuɗin kashewa, ai ba za su haɗu ba. To wai shi haka ya yi, bi ma'ana shi an takura mai, shi yana gani a gidan, don haka to ga dama ya samu ya ɗan ƙara wani abu. To ala ayyi halin, dukkan wanda annabi ya amince ma ya ce rubuta mun wahayin nan, mu ma ya kamata mu amince mishi, ai ya kamata mu amince mishi. Mughira bin Shuba na daga cikin su. To Mughira bin Shuba shi ya rawaito wancan hadisin na shafa akan huffi, shi kuma ya rawaito mana wannan da muke cikin shi yanzu na cikin Sunan Abi Dawud ɗin nan wanda muke karantawa yanzu. Yake cewa shi Mughira bin Shu'ba din, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tawadda'a wa masaha alal jawrabaini wan na'alaini. Annabi sallama yayi alwala, da ya zo kafa ya shafa akan jawrabain, safa biyu, kuma yayi shafa akan na'alaini, takalman shi biyu. Qala Abu Dawud: kana Abdurrahman bin Mahdi la yuhaddithu bi hadha alhadith li'anna al-ma'ruf عن المغيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين. To shi Abdurrahman bin Mahdi shi bai ruwaito wannan saboda shi abin da ya sani shine ya ruwaito shafa akan huffi guda biyu. Kala Abu Dawud, sai Abu Dawud yake cewa warwiya hadha aidan an Abi Musa al-Ash'ari. Kun ji bayani. Banda Mughira, Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya ruwaito an Annabi sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-jawrabaini, sai ya ƙara ya ce ya yi shafa akan jaurabaini, safa guda biyu. Walaysa bil muttasil wala bil qawi, amma ba muttasil ba ne ba qawi ba ne. Qala Abu Dawud, sai yake cewa wa masaha ala al jawrabaini Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ma yayi shafa akan jawrabaini, wa bin Mas'ud shi ma yayi shafa akan jawrabaini, wal Bara'u bin Azib wa Anas bin Malik wa Abu Umama wa Sahal bin Sa'ad wa Amr bin Hurayth. Warwaya zalika an Umar bin Al-Khattab wa bin Abbas. Hadisi ne na Nasiruddin Albani ya inganta shi. Cewa hadisin ma la gubara alaihi, wato sahihi ne. Don haka kenan ya juzu shafa akan takalmi, juzu shafa akan safa kuma, wannan duka babu wani abin nan laifi a cikin shi. Wannan shine abin da ya fi abin nan ya tabbata insha Allah. Hadisin sahihi ne insha Allah, hadisin sahihi ne. Amma Asif Ahmad da Nasa'i ba su ruwaito shi ba da wannan siga, ba su ruwaito shi ba da wannan siga. Abu Dawud shine ya ruwaito shi da wannan siga din. To mu tafi akan ukun nan duka za mu shafa akan su, huffinka da safanka da takalminka. Shine abin da malam mai risala zai mana bayani a kai, amma ya ƙayyade ambaton huffi ne a nan wurin kawai. Babun fil masi ala al-huffaini wa lahu an yamsaha ala al-huffaini fil hadri was safari ba'da ma lam yanzi'uhuma. Malam mai risala ya ce ga babi da zai mana bayani akan shafa kan huffi guda biyu, kuma mutum ya samu an yamsaha alal huffaini, ya yi shafa akan huffi guda biyu fil hadar, yana gida, kamar yanzu da muke gidanmu sai mu yi shafa, kuma ya samu ya yi fi safar, a halin tafiya. Za ka yi tafiya zuwa wani gari ko wata ƙasa ko wani wuri, a hanyar ka yi, a gida ka yi, bi ma'ana alal itlaqi kenan yake, ba wai sai in kana cikin mushakkan tafiya ba kawai. Ba da malam yanzu ahuma, Matukan baka cire su ka tuɓe su daga kafanka ba kenan. Wa zalika idza adkhala fihima. To ya abin yake in bai tuɓe ba? Sai malam mai risala ya ce wa zalika idza adkhala fihima rijlaihi ba'da an ghasalahuma fi wudu'in tahillu bihi salah. Wannan abin nufi shine idan mutum ya sanya huffi guda biyu a ƙafafuwan shi ba'da an ghasalahuma, amma fa bayan ya riga ya wanke su, fi wudu'in tahillu bihi masala, a alwalan da ya halatta ya salla a ciki. Malam ya kaidi da wannan, da alwalar da ya halatta ya salla ciki. Bi ma'ana in kai alwala sai ka sanya hufi, ma'anan shi kenan. Wannan ba muttafaqun alaihi ba ne wannan qaidin, cewa alwalar dole sai wacce take ta sallah misali. Amma wancan in muka ɗauki dukkanin abin da ake ce ma tsarki, kaman wanka wanda ba na alwala ba, misali wankan kawai, kaman wani abu daban ko tabarrud ko wani abu, wannan yayi. To amma idan kai alwala ne, zafi ya sa ka kai alwala, amma cikakkiyar alwala tamma, to yayi, za ka iya sa hufi. In muka ɗauki tahillu bihim sala, wato alwalar da take tahillu biha sala, to wannan alwala da kai wacce take in dai kai sallah, sallar ka ta yi shikenan. Ma dama in kai sallah, sallan ka ta yi da wani alwalan yayi. To mu ɗauke shi a haka sai mu tafi da shi. Fa hadha allazi ahdasa wa tawadda'a masaha alaihima wa illa fala. Wannan wanda yake kayi alwala sai kuma kai tusa ko wani abu ya karya maka alwala, wa tawadda'a sai ka zo kai alwala, to masaha alaihima shikenan, sai ka zo kai shafa yanzu a kai, tunda dama ka riga kai alwala sannan ka sa hufinka. To yanzu ta kare, za ka sake, in ka zo sai ka yi shafa. To in ko ba haka ba, ya ce fala, sharaɗi ne sai bayan ka yi alwala za ka sa, sai bayan ka yi alwala sannan sai ka sa hufinka, sannan in ta kare sai ka yi shafa. A nan wurin bai mana magana na kwanaki ba. A hadisin da kuka karanta, kwana nawa kake iya yi? Kwana 3 a ina? Hadar ko safar? To a hadar fa kwana ɗaya sai ka cire sai ka sake wancan, kuma kwana 3 za ka iya barin shi ta adadi ranaku, ta adadin ranaku. Don kana gida babu mashakka, akwai sauƙi ka cire ka sa. In yi awa 24 kai sallah 5 da shi. In ku a halin tafiya ne, an baka damar sallah 15, sallah 15 da shi, shine kwana 3 aiko? Shi kenan. Sai malam mai risala rahimahullah ya ce wa sifatul mashi, ga siffan yadda ake shafa akan hufi. An yaj'ala yadahu al-yumna, shine mutum ya ɗauki hannun shi na dama, hannun shi na dama min fauqi al-khuf. A riƙa gwada mana kai da kai wannan zaman, yi gwada mana hannun shi na dama a saman huffi. Yawwa. Ya ce min tarafil asabi, min tarafil asabi, daga ƙarshen-ƙarshen yatsa. Yawwa, ya yi daidai. Wa yadahu al-yusra min tahti zalik, hannun shi na hagu ƙarƙashin haka, ƙarƙashin haka. Yawwa, nan kuna kallon yadda yayi, yana siffanta mana yadda zai yi shafa ne akan hufi. Min tahti zalik, wato shi kuma zai sa shi ta ƙasa kenan. Thumma yadhhaba bi yadayhi ila haddil ka'baini, sai ya tafi da hannayen nan nashi zuwa ka'baini. Kun gani yadda yi? Sake sake kowa ya gani. Yawwa, to je ka can. Kun gani? Wa kadhalika yaf'alu bil yusra, Haka zai ma hagu, kawo hagunka. Ku kula da hannun ɗazu da aka faɗa da kuma wa kazalika yaf'alu bil yusra wa yaj'alu yadahu al yusra min fawqiha. Zai sa hannun shi na hagu a sama. Ka juya kenan ko yadda kai ma wancan. Yawwa. Wal yumna min asfaliha, dama a ƙasa. Shi ma kaga kenan bai kammala ba, ma za a tafi da shi baya zuwa can. To waye ke da ta'aliki a nan? Kowa na da ta'aliki? Bi ma'ana akwai ta'aliki a nan cewa wannan ya saba ma yadda ya zo a hadisin Ali bin Abi Talib, ko? Ya ya zo? Ku siffanta mana na Ali bin Abi Talib, ya zai a yi kenan? Saman hufi kawai shine zahirin hadisin ke nuna saman hufi, tunda ya ce da addini da ra'ayi ne, to da ƙasa ya fi cancantan a shafa daga sama. To kaga sama ake shafa, za ka sa hannunka yawa guda ɗaya sai ka ja shi, shi kenan ka yi shafa. Ka yi shafa kuma sallanka ta yi bi izinillah. Kada ya fashe muku a kai ko wannan abu. Ban san me ya faru da shi yake wannan abun ba, amma inda duhu za ku gani? To alhamdulillah. Wala yamsahu ala tinin fi asfali khuffihi, ba zai shafa akan tabo ba a ƙasan huffin shi, ba zai shafa akan tabo ba a ƙasan huffin shi. Aw rawthin, ko kashi na dabba haka, ya je shafi kashi, rawsi dabbatin, ya shafi kashi, hatta ya zilahu bi mashin aw ghaslin, sai ya tabbatar ya kawar da wannan taɓon ko kashin dabban nan da wankewa ko da sharewa. Sannan sai, saboda ya shigar da ƙasan huffi a cikin wuraren shafa, ya shigar da ƙasan huffi a ciki, to kaga hukuncin zai shafi wannan abun. Tunda ka san ana yawo da shi ba sai ka sa takalmi ba, kana taka kanka, don haka zai yi ka ɗibo taɓo ko ka ɗibo wasu abubuwa kamar wannan, sai ka kawar, sai ka shafa. Amma zance mafi ƙarfi shine saman shi ake shafa ba ƙasan ba. Wannan al'amari ne wanda yake sananne a cikin darasin fikihu. Ana faɗin matsala sai wannan ya ce la, ba haka matsalar take ba, kaza ne. Wannan ba wai tsakanin mai magana ne da malam mai risala ba, na babbancin da yawa wannan yadda kasan babbancin sama da ƙasa ne. Amma ana nufin malamai da dama da wanda suka yi sharhin hadisi da su suka ba da wannan bayanin sama ake shafa banda ƙasan shi, banda ƙasan shi. Yawwa, don haka malamai ne da malamai. Amma da muka duba sai muka ga wanne ya fi dalili, shafa a saman huffi shi ya fi dalili. Shi yasa sai muka ga wannan shine abin tafiya a kai, saman huffi banda ƙasan shi. Saboda faɗin sahabin Annabi sallallahu da addini da ra'ayi ne, to fa da ƙasa ya fi cancantan a shafa ba sama ba. Waƙila yabda'u fi massi asfalihi min alka'abaini, wasu suka ce ya zai fara shi mai shafa ɗin wurin shafan ƙasan huffi ɗin, inda ya kamata ya fara shafa ɗin, ku kula da wannan, ya asfali min alka'abaini ila atrafil asabi, daga can baya ɗan gwada mana, daga can zuwa gaba. Yawwa, wasu sun ce ta haka ya kamata a yi shafa, daga can ƙarshe Zuwa gaba, me yasa ya ce li Allah ya sila ila aqbi khuffihi shay'un